Mudun da ke hannuna shi ake cewa sa'i. Akwai ƙanana waɗanda ba su kai wannan girma ba. To ƙarami wanda bai kai wannan girma ba shi ana kiran shi muddun nabi. Irin wancan muddun nabi sai an haɗa guda huɗu su ne suke bada wannan sa'i guda ɗaya. Saboda haka in ka ɗauko sai a juye. Saboda haka duk mutum ɗaya za a auna masa wannan ne a cikin gida. Duk wanda ya fidda zakka ta fidda kai, wacce ake cewa zakkar kono, kamin ya je masallacin idi, to hakika wannan yayi zakka karɓaɓɓiya. Ranar sallah akwai abubuwan da ake buƙata mutum ya aikata. Qur'ani mai girma ya ce, "Qad aflaha man tazakka." Wanda yayi zakka, qad aflaha, hakika ya samu babban rabo. Wace zakka ce wannan? Ita ce zakkar fidda kai. Kenan ranar sallah abin da ake so mutum ya fara aikatawa shine ya fidda zakka, zakka fidda kai. Sannan sai ci gaba da ambaton sunan ubangijinsa, shine zikiri da ake yi in za a je masallacin idi. Sannan idan ya je masallacin idi, fa salla, sai ya sallar idi. Amma wanda bai fidda zakkar ba har sai da aka je idi aka taso aka dawo, to shi bai zakkar fidda kai ba. Shi abin da yayi shine fa sadaqatu min sadaqat, yayi sadaka ne daga cikin sadakokin, ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan aka zo fidda zakkar fidda kai, malamai sun rinjayar da cewa abinci ake bayarwa, ba a fidda kuɗi. Domin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kuɗin, ba babu su ba, amma Annabi bai taɓa fitar da kuɗi ba, sahabbansa ba su taɓa fitar da kuɗi ba, dukkan su abin da suka fitar shine abinci. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya farlanta zakar fidda kai sai ce sa'un min tamrin aw sa'in min sha'ir, a ba da sa'i na dabino ko a ba da sa'i na sha'ir. Malamai suka ce wannan yana daga abinci mafi rinjayen abincin da ake ci a garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a wancan lokaci. Kenan kowane gari su kuma sai su duba menene mafi rinjayen abincinsu da aka fi ci. Menene hikimar da ya sa addinin musulunci ya shar'anta zakar fidda kai? Addinin musulunci ya shar'anta zakar fidda kai saboda dalilai. Daga ciki akwai ɗan adam yayin da yake azumi, to dole sai an samu su 'yan ƙananan laifuffuka da ya aikata wa Allah maɗaukin sarki, wanda waɗannan laifuffuka suna rage ladan azumin shi. Ita wannan zakar fidda kai ɗin ita ce wacce bayan ka kammala azumi za ta tsarkake wato azuminka, yadda azumin zai zama tsarkakakke, tsaftatacce, kuma ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah maɗaukakin sarki. Sannan hikima ta biyu, Allah yana so a wadata wa talakawa, musamman ranar sallah, ranar farin ciki. Addinin musulunci bai so a samu wani da ya gagara cin abinci a wannan rana, iyalansa sun gagara cin abinci a wannan rana. Addinin musulunci yana so a yalwata, kowa da kowa ya samu. Waɗanda suka fi cancanta ba zakar da kai su ne waɗannan mutane guda takwas da ake ba zakka wacce ba ta fidda kai ba: fakirai da miskinai, sai masu aikin tattaro zakar, sai wal mu'allafati qulubuhum, wato waɗanda ake ƙoƙarin a jawo hankalinsu zuwa ga addinin musulunci. Wasu malamai suka ce a sabbin musulunta. To amma dai dukkan sun shiga cikin mu'allafati qulubuhum, ana iya ɗaukar zakar fidda kai su ba a basu. Sannan ana iya amfani da zakar fidda kai domin a fanshi bawa, wato ya zama da ya samu yanci. Haka nan wanda ake bi bashi, na'am, saboda bashi da ya dabe shi, to shi ma irin wannan mutumin ya halatta a ɗauki zakar da kai a bashi. Haka nan ana yin amfani da zakar da kai a cikin duk wani aiki da ana ganin aiki ne na addini da zai taimaki addinin musulunci, kamar ɗaukar nauyin ɗalibai masu karatu, a taimaka musu da abin da za su ci, yana cikin fi sabilillah. Kamar ɗaukar nauyin masu da'awa waɗanda suke karantar da addini, suke ilmantar da al'umma addini, su ma a sanadiyar wannan ana iya ba su zakar da kai amfani da ita.